Gare ku, NDTV News sashen Hausa ke marabtan ku da zuwa Ikkilisiyar Almasihu a yau. Ni ce mai suna Lami Jakata. Ga waɗanda suka zama baki a yau da kuma masu kallo da sauraro a yanar gizo, muna godiya domin zarafi da kuka ɗauka na yin sujada da mu. Allah ya sa muku albarka. Nido Baptist Church ta sashin Hausa masujadan ba da shaidu tana da wahayi da manufa kamar haka. Kokari wajen bayyana Yesu shine hanyar ceto. Jawo ɓatattu zuwa garkin Ubangiji ta wurin kai bishara da koyaswa. Girmama shi ta wurin sujada da ke cike da Ruhu Mai Tsarki. Koyaswa tsantsa ta Littafi Mai Tsarki, yantarsuwa da kubtarwa. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa yau da yamma zumunci angoyi za ta kasance da ƙarfe 5 daidai. Za mu yi koyaswa akan zaman amintacce. Ana kira mu fito da wuri domin wannan koyaswa, sai mu gayyaci kowa da kowa. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba da yamma, muna da sujadar tsakiyar mako da ƙarfe 5 daidai. Kada koyaswan nan ta wuce ka, sai ku gayyaci abokai da makwabta. Gobe da ƙarfe 6 na yamma, zumuntan matasa wato Youth Fellowship za su kaddamar da sujada ta musamman. Za a yi koyaswa ta wurin kallon fim na iyalin Krista. Idan kai matashi ne, ana kira mu zo domin wannan, sai mu gayyaci kowa da kowa. Bugu da ƙari, ana kira ga waɗanda suka gane cewa akwai bukatan domin a sake haihuwarsu ta wurin baptisma. Kofa yana nan buɗe domin yin haka. Bayan sujada sai ku haɗu da matan pasto, wato Pastor Miss Ajijir Amadiko. Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranar haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai. Idan kana so ka haɗa kai da kungiyoyinmu, ƙofa na nan a buɗe. Bayan sujada a same ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labaranmu na yau. Domin sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Sai ku neme mu a NDBCVI Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2025 shekarar mu ce ta hidima ta samaniya. Furucinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bauta wa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cika ne na manufofin samaniya. Mu kammala sujada lafiya.